Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, shi ne ya yi nasara a zaɓen da aka sake a ƙananan hukumomi 22 na wannan jiha jiya Asabar. Wannan ya biyo bayan rashin kammaluwar zaɓen gwamna da aka gudanar ranar 9 ga wannan wata na Maris. Jam'iyyar APC reshen jihar Sokoto na sanar da jama'a cewa bata amince da wannan sakamako da hukumar zaɓe ta zartas ba saboda waɗannan dalilai kamar haka. Na farko, akwai rumfunan da ba a yi zaɓe ba waɗanda yawan ƙuri'unsu ya zarce tazarar da ke tsakanin ɗan takarar jam'iyyar PDP da aka ce ya yi ci zaɓe da kuma namu ɗan takara, waɗanda yawan ƙuri'un 300 ne da 42 kacal. Wannan ya saɓa ma tanadin dokar zaɓe ta Najeriya. Tuni dai jam'iyyar APC ta jihar Sokoto ta gabatar da ƙorafe-ƙorafenta ga hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Ta gabatar da koke-kokenta, ko in ce ƙorafe-ƙorafenta akan laifuffuka na maguɗi da aka tafka, waɗanda kuma hukumar zaɓen ta kasa ɗaukan matakai a kansu. Ƙorafe-ƙorafen da muka gabatar sun haɗa da rashin ba mutane dama su yi zaɓe a wasu rumfunan zaɓe na ƙananan hukumomi. Haka kuma akwai rumfuna da aka yi zaɓen gwamna har sau biyu, kuma duk an haɗa jimillar su cikin sakamakon da aka gabatar. Haka zalika kuma akwai rumfuna da dama da aka soke ƙuri'unsu sanadiyyar ta'addanci da yin amfani da ƙarfi wajen kashe akwatuna don biyan bukatun wasu jam'iyyu. Bisa ga waɗannan dalilai muka ga ya wajaba mu nuna rashin amincewa mu da wannan sakamako da aka gabatar ba tare da ɗaukan matakai na duba ƙorafe-ƙorafenmu ba. Muna tabbatar ma magoya bayan jam'iyyar mu ta APC cewa muna nan muna nazarin matakan da ya kamata mu ɗauka don ƙwato musu haƙƙinsu a kan doka. Muna godiya ƙwarai ga al'ummar jihar Sokoto, musamman magoya bayan APC, akan irin goyon baya da jajircewa da suka yi wajen zaɓen wannan jam'iyya a matakai daban-daban. Mun gode, Allah shi bar zumunci. Assalamu alaikum.